Ka kana fitar da ita saboda Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye ka. Daga cikin abin da yake mabudin sharri ne akwai kazafi, yi ma mutum kazafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci zunubai guda bakwai masu hallakarwa, sai ce wa qazful muhsinat, da yin kazafi ga kamammiyan mace wacce bata san hawa ba sauka ka ce wancan mazinaciya ce. To billahi lazi ka ɗauko ma kanka daraba ga mu. Na kama a zamanin Imam Malik ne ko a ban manta ba, ko zamanin Imam Malik ko Imam Ahmad, ɗaya dai daga cikin su ne. Imam Malik, akwai wata baiwa Allah ta rasu. Da ta rasu sai aka kira ta tare da mata wankan gawa. To ta shiga tana mata wankan gawa. To ka san idan za a wanke gawa shiga ta malam sai a mata me? Sai a mata tsarki ko? Za ka sa ba hannunka haka, za ka sa hannunka al'auransa ka masa tsarki. Ita ko wannan baiwa Allah ta sa hannunta tana so ta wanke al'auranta, sai ta fara fari a zuciyarta, anya wannan al'auran bai taba zina ba ko? Yadda da aka yi wannan al'auran ya taba zina. Sai hannunta sai makale a wajen. Ta yi ta yi hannu ya fita ya ki fita, ta yi ta yi hannu ya ki fita ya fita ya ki fita. Shiru shiru ana jira mai wankan gawa ta fito, tana can tana kwarara zufa. To yanzu ya zaɓe, yanzu bala'i ya auku. Da aka je aka same ta a ganta wannan hali, aka ce ke kuma ya garin ya? Ta ce to ni ban san ga dai abin da na faɗa dai a zuciya na. Ya ce to ya zai yanzu ya fita? Sai aka guma aka tafi wajen Imam Malik. Ka je ka akara maka Allah, to ku ne masu ba da fatawa, to me kake ganin mafita akan wannan al'amari? Sai ce me ya faru? Aka ce to ai kaji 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 ga abin da ta faɗa kuma hannunta sai makale. Sai ce to ai abu guda ɗaya zai ba kazafi ta yi ba, ai kazafi ne, ita ma ta san ƙarya take yi. Ya ce ku samu bulala kuma ta bulala 80 zai fita. Ba bulala 80 ake ma wanda ya kazafi ba? Eh, ya ce kuna mata 80 to da gaske zai fita. Aka samu wani jarumi ya ɗauko bulala ya dinga zuba mata, sai da ya mata 80. Ana 80 ɗin kawai sai hannun ya fita. Ya ce to an gama, shikenan. A to mamaci ma ka masa kazafi ma baka tsira ba, to ina ga wanda ya kiraye. Annabi ya ce qazful mu'min ka qatlihi, kai ma mumuni kazafi kaman ka kashe shi. Ko kun gane? Domin yana daga cikin abin da ya zama ruwan dare a cikin society na musulmi a yau. Ana yana daga cikin mabudin sharri da mutane suke aikatawa. Kuma duk alherin da ka aikata zai dawo maka sharri zai mai. Akwai wani matashi na garin Saudiya ne, ya je aiki, ya je makaranta, ya kashe yana ga wani yammaci ne ko na Saudiya, ya fita ƙasar Saudiya karatu irin na boko haka. Ya isa ga wani gari, da suka shiga garin sai ya shiga jami'a. Da ya shiga jami'a kwana biyu sai yana dan geggewaye garin da ya ga ya garin yake. Sai ya wuto wata tsohuwa a gefen wani dan iyaka haka tana dan kiwon dabbobinta. Tsohuwa ce amma kuma ga ta kuma ita da kanta take kiwo. Sai je dan gaishe ta haka, sai yake tambayar mutane, wannan tsohuwan gari ya kuma take kiwata da yara ne? Aka ce ai bata taba haihuwa ba, kuma mai gidanta ma ya rasu, da aka yi ta kadai ne yanzu a duniya. Sai je same ta yake tattauna da ita, ke ce wai ke menene kike nema ne a duniya? Ya ce ta duk abin da take nema a duniya ta samu, abu ɗaya ne. Ya ce me kike nema? Ta ce abu ɗaya ne kuma shi nake nema kuma har kullum ina burin haka. Ya ce menene? Ya ce ta ce so take ita Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ta garin Makka ta yi aikin haji. Ita bata taba aikin haji ba, ta zuba garin Makka ba, tana so ta ga mahaifin manzon Allah. Sai ya ce to ake bawa Allah, ni daga can nake. Ta ce Allah? Sai ce wallahi. To yanzu ya za a yi kenan? To kuma kin san cewa zuwa can bai yiwuwa sai da muharrami, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Eh, sai da muharrami. Yanzu ke kuma baki da miji. To yanzu ya za mu yi? Ta ce to a mai sauƙi ne abinda za a yi. To kai din da ka zo, in dai dan Allah ina so ka taimake ni dan Allah, kai ka zama muharramin na. Ya ce to ya zan zama muharramin naki bayan ne kuma? A to kuma ba wai aure ne tsakanin da ke ba. Ya ce to ka aure ni. Sai to kaji matashi zai aure tsohuwa. Sai ce to na yadda za a aure ki, amma da sharaɗin in mun je mun dawo zan sake ki. Ya ce ba komai ne, in dai na je buƙata na biya ba komai. Shikenan sai aka je aka daura aure. Bayan daura aure shikenan sai suka kama hanya suka tafi, ta yi ta aikin haji ta yi da yanzu buri ya cika. Da suka dawo gida sai ce to kin gari alƙawari ya cika ko? To zan sake ki. Ta ce kakka sake ni. Ya ce ban gane ba alƙawari muka yi da ke ba. Ya ce ta ce ni dai na gaya maka ka sake ni, ka je duk inda za ka je, in ya so maka ka ƙara dawa, amma dai kar dai ka sake ni.
To kuma a lokacin mahaifinsa ya masa wani wasiya cewa duk inda ka je ka aikata alheri ba tare da kana jiran jama'a sai sun gode maka ba, Allah alherin zai dawo maka ko shakka ba. To shikenan, yanzu ya tafi, ya ce to shikenan, ni fa zan na kusa gama karatu na, ina final year ne. Ya ce ba komai, ko ma kana kowa sauran kwana ɗaya ne, ni dai kaka sake ni. Ya ce to shikenan. Ya kama hanya har ya gama karatun shi. Bayan ya gama karatun shi sai ya zo ya ɗebo jakansa da kayayyakin sa, ya ce ke zan sake ki. Ta ce a'a, yanzu ina zaka je? Ce gida zan tafi, ko ba zan sake dawowa garin nan ba. Ya ce je ka kakan ma ka dawo, amma ni dai kaka sake ni. Ita to shikenan, bye bye, na tafi. Sai kama hanya sai ya Saudiya. Ya ɗauki tsawon lokaci yana ce yana zaune. Wata rana suna zaune shi da abokin shi, har ya manta da ita. Abokansa sai suna masa irin ba haka, a sannan mijin tsohuwa. Sai ce a tsohuwa kuma? Ya ce kai ba kai ne kawo tsohuwa a gari kaza ba? Ya ce kuma haka ne ba, ka ya kamata in je in ziyarci tsohuwa nan, jin ga halin da take ciki. Da ya koma sai je samu ta rasu. Allah ya mata rasuwa. Sai aka yi sami gida a kulle, sai mutanen suke ce masa to ai idan kana bukatan gadon ka ni dan na san mun sa akwai aure a tsakaninka da ita, yanzu akwai gado ko? Ko ba gado? Ai ba suke ta ba. Yanzu yana da dawa, ba ta da kowa. Eh, yana da dawa a koma gidan rabon gado ba. Sai aka ce ya shiga gidan, sai aka ce ka shiga gila da ya ka duduba abubuwa. Yana shiga sai ga wani takarda, yana karanta sai ta yake ganin bayanan ta, wasiya ta bari cewa in ka isa waje kaza akwai wani guri fili ne baka ce duk gadon ka ne. Allah da ya je ga fili ne, uban fili mai tsada. Dalilin wannan filin ya kuɗi, yana siyar da filin sai ya mai sai ya kuɗi. Yanzu da ya sake ta zai mai sai ya gane magana mahaifinsa ce aka aikata alheri, alherin zai dawo maka lama. Wannan yana daga cikin mabuɗin alheri da ake magana a kai. Mabuɗan sharri suna nan, mabuɗan alheri suna nan. Sannan yana daga cikin mabuɗan alheri tun kuɗe mummuna da kyakkyawa dawa. Allah ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a ko idfa billati hiya ahsan fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ya ce idan mutum ya maka mummuna ka karama da mummuna mai masa da alheri. Allah ce sai ga yau kuna gaba da juna yana jin haushin ka, to gobe zai zama masoyinka number one saboda tunkuɗe mummunan da ya maka dame. Wannan yana daga cikin da yasa annabi ya ci nasara akan makiyansa. Idan kana so ka ci nasara akan makiyinka, kar ka yadda abin da yake maka na cutarwa ka nuna yana damun ka. Nuna kai bai ba mata shi kake ba. Kuma in alheri ya zo kar ka fasa masa. Ku karanta kisan Muawiya da shi da bin Zubair. Gona ce ta hada su rigima. Gona.